Bismillahir Rahmanir Rahim. Ta leƙo ta koma, kashi na 43. Daga asibitin gidansu sai da suka wuce. Kwana 4 ana bata kulawa, ta warke sosai. Yau ma gidansu ta je ta gama neme-nementa, ta ɗebo abin da take so ta bar gidan. Sabon email ta haɗa rambaɗaɗau nan ta fara posting hoton babanta akan 419 ta babanta akan 419 ta haka ne akan ita abokiyar kasuwancin sa ce, amma ya damfare ta 50 miliyan. Cikin 'yan mintuna Alhaji Sani mai agogo ya fara karɓar tsinuwa ana la'antar su. Wasu kuma 'yan kasuwa suka fara faɗar albarkacin bakin su, sannan da zarge-zargen da suke masa akan kasuwancin da yake. A lokaci kalilan 'yan jarida suka rattafa komai komai, newspaper cikin sa'a ta isa ga kowa har su kansu iyayen nata, amma sai suka shaƙa wai MJ ne ya musu haka. Bayan kwana 3 ta ɗora wani hoton momin ta a Somalia tana safarar ƙwayoyi. Wannan hoton ya ɗaga hankalin hukuma, nan aka baza matakan tsaro ko gawarta ne a kawo. Ranar da wannan jarida ta kai ga su Alhaji Sani sun shiga tashin hankali ba kaɗan ba. A nan faɗa ya sarƙe tsakanin su, dan shi bai san tana yi ba, ya dai san tana fita ƙasa ƙasa don sarin kaya, ashe abin da take yi kenan. Haka suka wuni suna masifa a tsakanin su. Da sauri Yasir ya shigo ofis ɗin MJ da jaridu a hannunsa. Ya kalli wani abu, waye da wannan aikin haka? Karɓa yana kallon jaridar, me aka yi a nan? Yasir, je ka ci gaba da tarawa saboda ajiyar tarihi. Ban gane ba yaya. Ba za ka gane ba, je ka kai dai. To yaya, na je. Ya fita yana dariya. Laptop ya janyo ya buɗe shafin Isha da ya mata dabara. Komai in ta tura kan nasa account ɗin yake zuwa, bata sani ba. Da wannan account ɗin ya ɗora wani ƙaramin bidiyo na barista yayin da wasu mutane suka kawo mai shari'a dan ya musu. Ɗansu ne ya yi kisa, suke so a maida abin akan abokinsa dan tare suka je, amma abokin bai san me za su yi a wurin ba, hasali ma bai san yayi kisan ba. Shine suka kawo kuɗi na fitar hankali aka karɓa kuma aka shari'a aka kama abokin, yanzu yana prison ɗaurin rai da rai, shi kuma wancan yana yawon sa a gari ba komai. Da zai wa Hajiya sai ya tuna a gabansa ta nuna nadama, sannan ga rayuwar yaranta, ya san duk su Fawaz sun nutsu yanzu, don haka a bar musu mahaifiyarsu ta ƙarasa rayuwa da su. Ko ba komai uwa ta fi uba muhimmanci a rayuwar yaransu, musamman ma uba irin barista. Da wannan tunanin ya aminta, shi yasa ya bar batun Momin Fawaz. Wannan bidiyo ya haddasa wa mutane da yawa shiga tashin hankali, ciki har da Chief Judge na ƙasa baki ɗaya. Nan da nan yasa aka yi sanarwa a rufe license na barista kuma a kawo shi duk inda ya shiga. Tsantsar mamaki ne ya kama kwamishina ganin kaf duk inda ya san zai samu barista ya duba amma babu shi. Haka masu Alhaji Sammani. Bincike bayan fage aka fara, amma nan ma shiru. Yau wajen sati 3 kenan. A dole aka je binciken aka koma kan fara zaɓe wanda saura 'yan kwanaki. Wallahi Hassana kin zama babba ma kuwa, kalli kin cinye wannan naman duka. Na ci ɗin wannan uban kek ɗin da kika cinye waye ya ci? Waɗannan ɗan cikin naki bana tunanin ɗaya ne sai dai biyar goma ne kin ji ko, in dai 'ya'yan mijin ƙanwarsa ne to duk zai haife su. Kwashewa suka yi da dariya. Fauziya ce ta ce ku dai sai ka ce katun, ba kwa da aiki sai faɗa faɗa mata duka ta ɗaka mata duka ta mun yi ɗin ke wannan shirin da kika na menene? Na san kina tunanin wancan mijin naki ne mai kama da Sakkwatawa. Zan miki wulakanci Hassana, ai gwara shi akan wannan mijin naki mai kurciya. He he he, ai su ne daidai a ci duniya da tsinke kafin a tsufa. To na gano ku wallahi, da ni kuma kuke ko? To bari ku ji, mijina kaf ya fi mazajen ku nuna yarinta, yan renin wayo. Assalamu alaikum, wai hirar me kuke ne? Sannu da zuwa momi. Yau sannun ku. Yau dai gidan hira kuke ji ba? Wallahi momi zaman shirin ba daɗi. Haka ne kam suka to ci gaba ki Hassana, ranar Juma'a za ku wurin mai magani da mamanku, ni zan raka ki wurin ta saboda tsaro. Allah momi? To muka yi dariya. Ita ma dariyar ta wuce sama. Bayan sallar isha kaf gidan muna dining sai ga su Inna Zakiya. Mun yi murna sosai. A nan muka kai har wajen 10 sannan yaya ya zo suka tafi. Ita ma tana wajen Umma ne saboda yayan yayi tafiya bai jima da dawowa ba. Ya zo ya same ta ba ta da lafiya, shine ya bar ta ta ƙara samun sauƙi. Yau fa na kasa bacci, ciki na yayi wani mugun nauyi, ya dunƙule waje guda. Tashi yayi ya jingina ni da jikinsa, a nan na samu na ɗan yi bacci. Da safe har gida Doctor ta duba ni ta ce ba haihuwa ba ce yallaɓai. A nan ta rubuta magunguna har da mai sa bacci. Sannan ta miƙe tana cewa kun dai hana a yi wa wannan cikin scanning, amma ba komai, a haifo mana 'yan shida. Da sauri ya tare ta, haba doctor, ɗayan ma ya isa ai, sai ta sha wahala da yawa. In ji wa ya gaya maka? Kai kana mata addu'a sai kana mata, kai dai kai ta mata addu'a.
Sai ta ji ta haihu sumul ko ya fi ɗaya. To Allah ya raba su lafiya. Amin amin. Haka amin. Haka zaka na mata addu'a. Bari na wuce, akwai wasu masu gani na yau. To muna godiya doctor, Allah ya bar zumunci. Ba komai Muhammad, ka fi haka a wurina. Har mota ya raka ta sannan ya dawo. Tare muka wuni, komai shi ke min yana ya hana Momi ta yi. Ranar Juma'a da sassafe Momi suka nufi gidan Hassana akan Momin ta riƙe ta wai tare za su zauna ma a karɓa musu. Ta ce a zo da Hassana ne saboda masu maganin su ne. A nan Momi ta zauna don su tafi tare. Yaya kuwa ya tafi Abuja, sai gobe zai dawo. Momi nake ta jira shiru, gashi duk bana jin daɗi. Wayar Fauziya na kira, Kabir ya ce ta yi bacci. Cikin mamaki su David suka miƙe suna zare suna zare suna zare bindigogin su, ganin mutane na durowa da igiya, dan tabbas da sun kama katanga sai dan buzun su. Kafin ka ce waɗannan mutanen sun buɗe wasu David wuta, washewa suka yi, amma har an sami biyu su ma fara mai da martani suka yi, amma sun fi su yawa, dan sun fi su yawa. Nan duk suka kwantar da su sannan suka shigo ciki. Na idar da sallar isha kenan na ji kamar karar hari. A razana na miƙe ina niyyar buɗe ƙofa kenan Yasir ya danno ni baya a sanda aka harbe shi a baya. Ihu na ina fashewa da kuka, jikina sai rawa yake, ina kallon mutanen suna ƙoƙarin buɗe ƙofar amma sun kasa, suna ta harbin glass ɗin yaƙi fashewa. Yasir na hawaye da gumi ya durƙusa a wurin, da ƙyar ya buɗe baki, "Ki gudu dan Allah." Yana kaiwa nan ya kifa a wurin. Zabura ne na matsa baya. "Yasir," na faɗa da ƙarfi, jikina yana wani irin rawa, kukan ma ya ƙi fita sai hawaye. Rasa ina na dosa na sai na shige ɗaki na rufe madubi na je na riƙe, jikina na rawa, wani murɗawa marata ta ban san sanda na ihu ba, "Wayyo yaya, za mu mutu, kana ina?" Burum aka turo ƙofar, ban ma iya juyawa ba, na sadakar mutu, na sadakar na mutu kawai. Amma sai na ji muryar David, "Madam, ka zo na fitar da kai gidan nan, sun kashe kowa, duk wanda take nan yau babu su, sun kashe su." Kallon sa ne jikinsa duk jini, ga kafarsa yana ɗinge shara, jiki na rawa, baki na rawa, na ce, "David, ba zan iya tafiya ba, ka gudu kawai, ba komai, ko na mutu ai ba ni kaɗai suka kashe ba." Rintsa ido yayi kawai ya sunkuya ya ɗauke ni da cikakkiyar jarumta. Duk azabar da kafar take masa bai ji ba. Ya fito, mutanen da ya harba ya tsallake, dama ya kulle sauran a ɓangaren Yasir da suka mutu. Ta baya ya zagaya a hankali ya ajiye ni, ya yaye wata mota da ke a lulluɓe, ya buɗe ta, ya sa ni, "Ka zauna madam, zan kawo mukulli ne ciki." Cikin kuka da wahala na ce, "A David, ka bar ni a nan kawai, ba komai ma, in sun zo sun same ni." "No madam, I'm sorry, ko zan mutu, I'm sorry, ko zan mutu sai na fitar da kai a gidan nan." Ya koma ciki da gudu, ban san ina ya je ba, sai gashi ya dawo da mukulli. Ciki na rawa ya kunna motar ya juya zuwa gate ɗin wanda ciyawa har ta rufe, banke shi ya fita. Abin mamaki, unguwar ba kowa, titi titi ya haura ba ji ba gani. Da ƙyar suka samu suka buɗe ƙofar, nan suka fara bincike amma ba kowa. Wanda ya ji ƙarar mota ne ya ce, "Sun gudu fa, ku bi su," shugabansu ya faɗa yana daka musu tsawa saboda ya tunzura an kashe mai wajen mutum takwas. Da gudu suka shigo mota suka biyo bayan mu, su kuma sauran ya baza su binciken gidan. Cikin cije baki da kuka ce, "Sun biyo mu fa." "Kar ka damu madam, ba za su iya kama mu ba, wannan motar ko bam ba zai tashi ba bare harbi, kuma na san a inda zan ɓuya. Allah ka kare mu," na faɗa cikin kuka. "Amin madam," na ji ya amsa min, ban ma lura ba sai dai ta kaina nake. Wani titi ya zirara da gudu ya ƙara shiga wani, sai ya gangara wata hanya. A duhun nan ya ta gudu sannan ya tsaya, da ƙyar ya janyo ƙafarsa ya fito, shigarsa rigarsa ya tuɓe ya ɗaura ƙafar, wata allura guda biyu ya ciro ya zuƙe ruwansa da yawa kansa, sannan ya buɗe ni. "Sorry madam," ya soka min ita a hannu. Kafin na magana bacci ya awon gaba da ni. Komawa mazaunin sa ya kunna motar da mugun speed ya ƙara nusawa. Ganin ba su gan mu ba suka koma suka gundura mai ƙarya. "Boss, an gama da su." "Okay, ku ɗebo gas ɗin nan." Ba imani haka suka kunna gas ɗin nan, iskarsa ta fita kawai nan suka fice da gudu suka ɗora na labulen wuta. Suna gama fita da motocinsu gidan ya bindiga. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nan mutane suka fara yowa layi daga titin, lura suka da gidajen ana ta buguwa. Ashe kaf an rufe gidajen ba kwaɗo katun an rufe gidajen da kwaɗo katun katun. Bubbugawa aka shiga yi, mutane na fitowa ta can gidan Umma ta hanga wuta kanta.
Umma ta hanga wuta, kan ta magana yaya da yara sun shigo a guje suna sanar mata. Kaf gidan suka fito ana kuka. Yan kwana-kwana da 'yan sanda ya kira kafin su iso, haka ma 'yan sandan da 'yan asibitin. Motar su Momi ce ta shigo layin, tun daga nesa suka hanga wuta na ci, ka hanyar ko hanyar ma ba za ta biyu ba. Direba, duba lafiya kuwa? To Hajiya. Bai jima da fita ba ya dawo da gudu. Hajiya, gidanmu ya ƙone, gida ya ƙone. Da gudu Momi ta fito tana faɗin, karki fito Hassana, zauna. Zama ta, jikinta na rawa, kuka ya kwashe mata. Ke me nake ji haka ne ni Hassana? Ta dafa cikinta wani irin motsi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, Momi ta faɗa tana yanke jiki ta faɗi. Umma da ta lura da ita ne ta kanta tana kuka. Hajiya ruwa aka shiga watsa mata, da ƙyar ta kawo numfashi. A firgice ta tashi tana kuka. Yaran mutane a gidan, wayyo Allah. Riƙe ta akai, kowa na wurin kuka yake. Nan yan kwana-kwana suka samu nasarar kashe wutar, masu ba da taimako suka shiga yi. Gawarwakin da suka ƙone aka fara fito da su. Tashin hankali su Momi da duwa da suka ga ana fitowa da gawa. Wata ƙofa da ta ƙone kurmus masu agaji suka balle, a nan suka sami gawar mutum uku bata ƙone ba, a nan aka fito da su. Kusan hauka su Momi suka yi ganin Yasir, Kabir da Fauziya. Kaf asibiti aka nufa da su. A nan Momi ta fara salati tana kuka. Shikenan 'yata mace, wayyo Allah, yanzu ta zama gawayi kenan, ba a ganta ba. Wurin yan agajin ta nufa tana musu magana kamar mara hankali, da ƙyar suka shawo kanta. A nan a ƙasa ta zauna ita da Umma suna wani kuka mai taɓa zuciya. Tunawa da Hassana ya sa ta tashi a guje ta nufi motar. Ganin ta cikin jini ta ɓata ganin ta cikin jini, taɓa ta ta ga bata motsi, nan ta ƙara faɗuwa, numfashinta ya ɗauke. Kamar yadda ya saba sauka a gidansa na Abuja, wannan karan bai sauka ba, sai ya sauka a hotel ɗin da za su yi meeting. Ƙarfe 10 na dare shi da guard uku da ya taho da su suka sauko ƙasa a reception suka zauna yana jiran baƙo. Sai aka hasko labarai gida na ci da wuta. Address da sunan mai gidan ne suka saka shi miƙewa, amma ina, zuciyarsa ba za ta iya ɗauka ba, dan take ta daina bugawa.
Kusan a tare motocin gidan su Mama da Kawu Sunusi suka ƙaraso wajen. Direct asibiti aka wuce da Momi da Hassana don ba su taimakon gaggawa. An samu an shawo kan Hassana, amma Momi abin ya ci tura. Tana farkawa sai ta fara kiran Majid tana ihu sosai. Hankalin kowa ya tashi, sai dai a yi ta mata allurai. Hassana kuma jini kawai ake sawa. Ƙofar gidan nan har safe mutane na zagaye da shi. Baba kuwa ya kasa barin wurin, sai zagaye cikin gidan yake ji yake kamar zuciyar shi za ta fashe dan ya tuna wai yarsa da take shi ta ƙone. In ya tuna yana ji kamar ya faɗi. Su Mama kuwa ai ba wanda ke lallasar waɗannan iyalai kashi biyu. Momin Hassana ma haka ta shiga tashin hankali, ba mijin ya, ga yar ma tana neman tafiya. Kowa dai tashin hankali ba sai an tambaya ba. A asibitin hotel ɗin aka kai shi da hanzari, amma ina, numfashinsa ya yi nisa sosai, wanda sai yamma ya farka. Wani irin tashi kamar wanda aka watsa wa ruwan zafi. Da sauri nurses da doctors suka riƙe shi, amma ya watsar da su ya fito, bai bi ta kan kowa ba, ya wuce bene da yake ɗakin sai ya shige sa takalmi kawai ya fito, don yana hankalinsa sarai, kawai dai magana ce ba zai iya ba in ba ganin shi a gida ba. Da gudu guard suka shigo suna haki, hanya kawai ya nuna musu, nan suka fita direct airport suka wuce. Cikin awa guda sai gashi a gaban gidansa da ya ƙone kuma har ya faɗa. Kallon ginin kawai yake, zuciyarsa na bugawa can ƙasa. Bai yi minti 2 da zuwa ba sai ga kwamishina da tawagarsa. Ganin wannan abu ya ɗaga masa hankali sosai, magana ma yake masa amma baya saurarar sa. Da ƙyar ya samu ya shiga mota suka wuce asibiti. Ko da suka shiga, a nan kuka ya dawo sabo, sai da kowa ya tausaya musu dukkan su. Tattaruwa suka yi aka raka su mutuware. A nan aka fito masa da gawar mutum uku, mutane masu muhimmanci a rayuwarsa. Kasa taɓa su yayi saboda yake da kallon su. Duk su Baba na gefe suna share fuska saboda ba jarumi yau. Hannunsa na mugun rawa ya janye mayafin fuskokinsu. Wani irin kuka ya fashe da shi kamar ba MJ ba. A wurin ya durƙusa yana kuka over. Mutanen bakin ƙofa aka bankaɗe aka shigo. Boss, ka daina kuka, ba fa mutuwa suka yi ba, ko ka manta kana da ni ne? Kukan kowa ya tsaya cak kamar an yi ruwa an ɗauke. Nan aka zuba wa mai maganar idanu dan ba wanda ya san sa. Da sauri ya ɗago kansa yana kallon sama dan ya gane muryarsa. Tasowa ya, jikinsa na rawa ya dafa shi. Me kake cewa ne Sam? Matsa boss dai ka gani boss. Ya janye sa gefe, wasu manyan allurai ya fito da su ya caka musu a wuya. Cikin 'yan sakanni Fauziya ta ja numfashi kuma ta buɗe ido. Kallon su yana murmushi. Dama ita ba wadda ya harbe ta. Harbin da na mata ba bullet ba ne, wata allura ce wadda za ta iya ɗaukar mutum ya kwana 10 yana bacci.
In dai ba wannan allurar aka masa ba. Amma ku yi haƙuri, su waɗannan na harbe su amma ba a inda za a samu matsala ba. Sannan sai na harbe su da wannan allurar, su kam za su ɗan sha wuya. Amma ai an cire bullet ɗin ko? Doctor jikinsa na rawa ya ce, "An cire tun a jiya."